Labari mai jan hankali, rikici ya yi tsanani a Gabas ta Tsakiya. A cikin wani yanayi mai matuƙar illa da tashin hankali ke ƙaruwa a Gabas ta Tsakiya, Amurka ta zargi ƙasar Iran da yunƙurin riƙe duniya a matsayin bayi ta hanyar harin roka da jirage marasa matuƙa, wato drones, da take kaiwa a ƙasashen makwabta da wuraren da Amurka da ƙawarta suke. Wannan zargi ya fito ne daga Marco Rubio, sakataren harkokin wajen Amurka, a wani muhimmin taro na gwamnati a Washington. Rubio ya yi magana ne a lokacin da yake ƙarfafa hujjar Amurka cewa Iran ta zama babbar barazana ga zaman lafiya a duniya, tare da cewa harin da Iran ke kaiwa ba wai kawai yana shafar yaƙin Gabas ta Tsakiya ba, har ma yana barazana ga duk duniya baki ɗaya. A baya-bayan nan, bayan harin da Amurka da ƙasar Isra'ila suka kai kan manyan wuraren soja a Iran, ciki har da kashe tsohon shugaba mafi ƙarfi na Iran, wato Ayatollah Khamenei, Iran ta fara martani cikin ƙarfi tare da hari da drones. Wannan ne ya janyo tsananin rikici tsakanin ɓangarorin guda biyu. Tun daga ranar 28 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, Iran ta yi amfani da ɗaruruwan roka da jiragen drones wajen kai harin ramuwar gayya ga wurare da dama, ciki har da ƙasashen Gulf kamar United Arab Emirates, Kuwait, Qatar da kuma wuraren da Amurka ke da sansanoni. Daga cikin waɗannan hare-haren, an ce an harba dubban rokoki da drones waɗanda ya jawo hasarar rayuka da raunuka. Rubio ya bayyana cewa abubuwan da Iran ke yi yanzu sun zarta rikicin cikin gida ko yanki, suna haifar da barazana ga ƙasashen duniya, musamman wajen samar da makamashi da dabarun sufuri na duniya. Wannan ne yasa ya ce Iran na ƙoƙarin riƙe duniya a matsayin bayi, wato duniya ba za ta iya motsawa lamarin ba saboda illar da hakan zai haifar. Ya kuma ƙara cewa manufar Amurka a wannan yaƙi ita ce ta lalata ikon Iran na yin waɗannan har-hare, musamman ikon Iran na ƙera roka da kuma tura su zuwa wurare masu nisa tare da manyan haɗari. Wannan rikici ya haifar da tashin farashin man fetur a kasuwannin duniya saboda fargabar cewa tashar Hormuz da ake amfani da ita wajen jigilar man fetur na iya shan illa da matsaloli a hanyar sufuri ta bakin teku da na jiragen ruwa, wanda ke shafar kasuwanci da tattalin arzikin ƙasashe da dama, da kuma nauyin rayuka da dukiyoyi a wurare da aka kai hare-hare da kuma wuraren da aka samu matsaloli. A halin yanzu duk duniya na kallon yadda rikicin zai ƙare, ko zai ci gaba da dagulewa har ya shiga wani babban fage mai haɗari, ko kuwa za a samu wata hanya ta zaman lafiya. Abin da ya rage shine matakan da manyan ƙasashen duniya ke ɗauka don rage tasirin wannan rikici kafin ya yi muni fiye da haka. Takaice, Amurka na cewa Iran tana kai harin missile da drones a yankin da dama. Wannan lamari yana da tasiri har ga tsaron duniya baki ɗaya. Don haka Amurka ta ce Iran na ƙoƙarin riƙe duniya a matsayin bayi ta hanyar tsoratarwa da tashin hankali. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.